Shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, wanda aka fi sani da ya fi taɓa ɗan tsagin Kwankwasiyya, inda a yanzu ma ake ganin cewa Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya ƙara tsokano tsuliyar dodo, inda tuni ya ƙara yin waƙa ya ƙara kiran Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da tsula. Inda tuni 'yan tsagin Kwankwasiyya ɗin mabiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso 'yan jam'iyyar NPP suka fara tofa albarkacin bakin su kamar yadda suka saba. Hakan ya biyo bayan waƙar da shi Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya fitar a jiya, inda yake cewa Tsula ya sallama ya je ya durƙusa yana neman muƙami a wajen wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Wanda tuni 'yan Kwankwasiyyan suka fara ɗauko hotunan Alhaji Dauda Kahutu Rarara da na mahaifiyarsa suna sawa, suna kalamai na ɓatanci, suna cewa tunda baya jin maganar mahaifiyarsa su ma fa yanzu suka fara. Inda a wasu ɓangaren kuma wasu suka je suka nemo hotunan Alhaji Dauda Kahutu Rararan tare da iyalansa suka fara wallafawa a kafafen sada zumunta. Inda wasu matasa a duniyar siyasa suke ganin cewa lallai bai kamata a ce ana irin wannan abun a duniyar siyasa ba, don haka wayancan ahalinsa ne, kuma ya kamata a ce shi ma Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya kiyaye, domin kuwa shi ma Kwankwaso ai uba ne, yana da 'ya'ya. Hakan ne wasu suke ganin cewa lallai wannan siyasa ta wannan lokaci ta ɗau salo, domin kuwa an tafi a fagen cin mutuncin juna. Inda wasu suke ganin cewa lallai idan har ɗabi'arka ne cin mutuncin juna, lallai akwai lokacin da zai zo kai ma kuma za a yi ma. Hakan ne ma yasa wasu matasa da kuma wasu wanda ake gani a kafafen sada zumunta suke ganin cewa abin da ake wa Alhaji Dauda Kahutu Rararan su fa ko a jikinsu kuma bai shalle su ba. Asali ma abin da matasan Kwankwasiyyan suke yi wa Alhaji Dauda Kahutu Rararan shine daidai, tunda shi baya jin magana. Wannan ne yasa muka samu tattaunawa da wasu matasa inda suka bayyana ra'ayinsu akan hakan. Inda wani matashi ya bayyana cewa lallai ya kamata a ce an tsawatar, sannan kuma ya kamata a ce Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya duba alaƙar da take tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, matuƙar yana so ya ci gaba da cin abinci a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Domin kuwa wasu suna ganin cewa lallai Bola Ahmed Tinubu ba zai lamunci a dinga taɓa amininsa kuma abokin aikinsa a kowane matakai na siyasa ba. Inda ake ganin cewa Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya roƙon alfarma domin kuwa a dakatar da shi Alhaji Dauda Kahutu Rararan da dukkan wasu waƙe-waƙe idan ma har bai sa an kama shi ba. Matashin kuma ya bayyana cewa sai dai Rabi'u Musa Kwankwason shi ba wani mai kula da irin wannan al'amuran ba ne, yana kallon al'amuran a matsayin cewa taki ne gare shi. Domin kuwa Rabi'u Musa Kwankwason ya taɓa bayyana cewa lallai hasarar da ake mai ita take ƙara bashi nasara a dukkan matakin da yake zuwa. Don haka baya kallon mawaƙi Alhaji Dauda Kahutu Rarara a matsayin abokin hamayya, sai dai a matsayin mai neman na cefane, domin kuwa shi mawaƙi ne, sai yayi za a bashi ya je ya cefane a gidansa. Amma ina su mabiya tsagin Kwankwasiyyar na jam'iyyar NPP sun ce ba fa za su lamunci haka ba. Don haka idan su idan Rarara sai sun ci mutuncinsa a kowane matakai duk daren daɗewa. Wanda tun bayan zaɓe da aka gudanar ba ƙara ganin ƙera Alhaji Dauda Kahutu Rararan ba. Domin kuwa Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya riga da ya san akwai tashi da al'ummar jihar Kano, musamman ma 'yan tsagin NNPP Kwankwasiyyar. Wasu suna ta ba da shawara akan cewa lallai ya kamata Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya iya bakinsa. Domin kuwa waƙe-waƙen da yake yi yana cin mutuncin juna, yana cin mutuncin iyayen wasu. Lallai ya kamata a ce ya zo ƙarshen sa tunda duk ya samu abin da yake so. Amma idan zai ci gaba da siyasa irin wannan to fa shi ya sani komai lokaci ne. Domin kuwa ita waƙa rigar aro ce, idan ta sa kaya kamata ka yi abin da ya dace. Domin kuwa daga lokacin da aka daina yayinka kuma lokacin ka ya wuce, to lallai ba fa za a ƙara tunawa da waƙoƙinka ba, domin kuwa babu wani saƙo da suka isar sai dai cin mutuncin manyan mutane. Wannan haka ne ma yasa aka dinga bawa Alhaji Dauda Kahutu Rararan, aka ce ya kamata ya ɗau darasi akan wasu mawaƙa wanda suka kasance mawaƙa ne wanda ba wai suna faɗakarwa ba ne, kuma suna ɗan yin abubuwa ne wanda suka saɓa al'amura da kuma al'adun Malam Bahaushe. Wanda a yanzu an manta da tarihinsa, wanda wasu suka bayyana cewa lallai ya kamata Alhaji Dauda Kahutu Rararan ya yi wa kansa karatun ta natsu ya ma daina, ba wai sai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Lallai ya kamata a ce ya dakata da irin wannan waƙe-waƙe na cin mutuncin mutane a dukkan matakai. Hakan ne ma ya sa mu ma a nan ɓangaren muke ba da shawarar cewa lallai ya kamata Alhaji Dauda Kahutu Rararan da kuma mutanen tsagin Kwankwasiyya a dakata da cin mutuncin juna.
Domin shi cin mutuncin juna ba abin da zai haifar, kuma baya haifar da ɗa mai ido. To Allah ya kyauta. Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo ƙarshen abin, amin.